Wani babban likita a ƙasar Pakistan ya ce, na ga abun mamaki, sai na ji kamar ban san Allah ba sai a rana. Me ya faru? Babban likita ne musulmi, babban likita ne. Idan aka je asibiti ana so a gan shi ko shi zai yi aiki, in an sa sunanka a kwamfuta sai ya wata 6 ko wata 7 ba a samu gurbin da zai maka aiki ba, saboda jerin gwanon mutanen da yake dubawa a ƙasar Pakistan gaba ɗaya. Ya ce ran nan na shiga jirgin sama, zan je wani gari, zan je na yi operation, na yi tiyata wa wani marar lafiya, wani babban mutum. Ya ce an ɗauka min shatar jirgin sama, chartered flight. Ya ce ni kaɗai jirgin saman ya ɗauka. Ya ce ina cikin jirgin sama saure, muna cikin sararin samaniya, za mu je wannan gari. Ya ce kawai inji ɗaya na jirgin sai ya kama da wuta. Yanzu injin jirgin sama ya kama da wuta guda ɗaya, ya za a yi? In ba taimakon Allah ba, kule-kule rakiya. Ya ce haka direban pilot ɗin da yake ƙwararre ne, cikin taimakon Allah ya yi ta controlling har muka je muka sauka a wata ƙaramar airport a wani gari. Airport ɗin dama an yi irin su a ƙasar Pakistan saboda idan jirgi ya samu matsala ya rinka zuwa ya sauka a wannan airport ɗin, amfanin su kenan. Ya ce muka samu muka sauka, jirgin bai crashing ba. Muka yi ta gode wa Allah. Pilot ya ce to wannan jirgin ba za a iya gyara shi a wuce da kai ba, kuma ga ya saura awoyi lokacin da ya kamata kai wancan mutumin aiki, amma ka ɗauki shatar mota sai ta ƙarisa da kai. Sai ce to wannan yayi. Sai aka sama masa shatar mota mai kyau. Ya ce sai na shiga, muka kama hanya. Ba mu daɗe muna tafiya a cikin daji ba, sai ga wata irin iska da wani irin hadari da ruwan sama ya kece a wannan lokaci. Ba mu iya yin tafiya a cikin wannan ruwan, muka rasa yadda za mu yi. Ya ce sai muka ga wani gida a cikin daji, sai muka ce mu je wannan gidan mu fake har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce muka isa wannan gida da ƙyar, muka fito cikin ruwa muka shiga gidan, sai muka samu wata tsohuwa ce a cikin gidan. Bayan mun gaisa da ita, me ke faruwa? Muka gaya mata hadari ne ya koro mu, kin ji halin da ake ciki. Ta ce sai ku fake, bari aka muku shayi ku sha har zuwa sanda ruwa zai sauƙi. Ya ce sai na ga wani yaro a kwance akan shimfiɗa. Na ce wannan yaron fa? Ta ce Allah sarki, maraya ne, mahaifinsa ya mutu kuma baya da uwa, shi ne na ɗauko shi na kawo shi nake lura da shi. Sai Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya. Mun buga mun buga mun rasa yadda za mu yi. Mun ɗauka mun je asibiti, aka ce wani likita ne guda ɗaya shi kaɗai zai iya wa yaron aiki a irin cutar da yaron ke fama da ita. Muka je asibitin domin ya za a yi muga likitan, aka sa sunanmu a kwamfuta, aka ce mu jira sai bayan wata 6 sannan likitan zai iya ganin yaron, kamin wata 6 kuma yaron zai mutu. Ina amfanin baɗi bare? Sai kika yi kaka? Ta ce to sai na barwa Allah lamarin shi, na san kwanan yaro ya riga ya kare, shi ne na dawo da shi na kwantar da shi a nan, addu'a kawai da ke yi wajen Allah. Sai ce mata ya sunan likitan da aka ce sai shi zai masa aiki? Sai ta gaya masa sunan likitan, sai fashe da kuka. Ta ce yana kana kuka? Ya ce ni ne wannan likitan da kika je asibiti ba da zaki ki gani sai bayan wata 6, kuma ba mugunta suka miki ba, haka tsarin yake, saboda yawan marasa lafiyan da zan duba. Wannan addu'ar da kike yi ita ce ta sa Allah ya sa jirgin sama na inji ya kama da wuta a sararin samaniya dan in sauka a wannan airport din. Na ɗauko mota zan ƙarisa, Allah ya turo hadari ya tirsasa ni in zo har cikin gidanki, har cikin ɗakin ki, in zo ga yaron da aka ce an kai mun shi ma ba zan iya ganin shi ba sai bayan wata 6. Saboda Allah ya gwada man wane ne Allah, ya gwada maki wane ne Allah. Likitan ya ce suna yin wannan maganar da tsohuwa, dubawa da suka yi sai suka ga hadari ya ɗauke, ruwa ya ɗauke, gari ya koma tangaram. Ashe gaba ɗaya hadarin Allah yana so ya koro shi ne ya zo ya duba wannan marar lafiya. Allah ne ya gargado shi, eh sai wata to ƙarya kake, ni ne Allah, yau zaka je ka duba yaron. Tashi, hau sama, sauko, shiga mota, iska, koro shi.
Tura shi, in giza shi, ku jefa shi cikin gidan wannan tsohuwa. In ban da addu'a mai ke da wannan ƙarfe.